Vraiment sai mu ce félicitations bisa ga wannan aikin da aka yi. Gaskiya abin ya yi matuƙar birge mutane sosai ba kaɗan ba. A cikin Yamai an ware wani fili inda a cikin shi aka gina aƙalla gidaje guda 100. Sannan waɗannan gidaje guda 100 ba an yi su ba ne a banza, an yi su ne sabida a tallafa wa mata waɗanda mazajensu sun kasance sojoji sannan Allah ya karɓi rayukansu a filin daga. Mun sani abin yana da matuƙar raɗaɗi, mace ta ga cewa mijinta ya tafi soja sannan Allah ya karɓi rayuwar shi a can, wataƙila ya bar 'ya'ya. Kenan kun ga da 'ya'yan shi da matan shi da 'yan uwan shi abin zai kasance ne yana damun su, za su kasance ne cikin wani raɗaɗi wanda ba ku iya lissafawa ba. Kasancewar yanzu ana ci gaba da irin waɗannan abubuwa, ana ba su tallafi musamman ma na gidaje inda za su zauna, abin zai rage musu ne kaɗan daga cikin raɗaɗin da suke ji. Ba ma a gidaje kaɗai aka tsaya ba, a cikin wannan filin dai ya kasance ne an gina makaranta, an gina masallaci, an gina asibiti. Kenan abin da mutum yake buƙata kenan domin ya rayu cikin annashuwa. Mutum kana buƙatar gidan da zaka kwanta domin ka tufa ma kanka asiri, kana buƙatar makaranta domin neman ilimi ko domin ka saka 'ya'yanka su yi karatu, sannan kana buƙatar masallaci domin ka bauta ma Allah, sannan kana buƙatar asibiti domin neman lafiya. To duk waɗannan abubuwa ne aka haɗa su aka yi musu su a wuri guda, ta yadda kenan su ma za su inganta rayuwarsu, su san da cewa ba a yi abandoning ɗinsu ba, ma'ana ba a bar su ba an yi watsi da su, su san da cewa su ma ana karrama su, sabida mutanen su waɗanda Allah ya karɓi rayukansu a filin daga sun kasance sun yi babban aiki. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin sakamakon da su ahalin waɗannan mutanen da suka rasa rayukansu ake ba su yanzu irin wannan tallafi. Abu ne wanda zai ƙara ma wasu shauƙin shiga cikin soja, kuma za su gane cewa ba wai mutum dan ka shiga soja ba ne idan aka kashe ka a can zai nuna cewa za a yi watsi ne da ahalinka. Idan ma ka bar mata, idan ka bar 'ya'ya waɗanda ba su da ƙarfi, zai nuna cewa a'a, za a yi watsi da su ne shikenan, ba za a kula su ba. Kenan wannan yana ƙara asirin sojoji ne da cewa ko da Allah ya karɓi rayuwarku akan wannan aikin da kuke yi mai wahala, aiki wanda akwai matuƙar lada a ciki, aiki wanda sai namiji ne kawai ya iya shi, to ko da Allah ya karɓi rayukanku ne ku kasance a cikin aminci, sabida mutanen ku waɗanda kuka bari za a ɗau kulawansu ne, ai za a ba su tallafi ne sabida sun yi rashin mutum na musamman. Vraiment abin yana da matuƙar ban mamaki sosai. Ku yaɗa wannan bidiyo domin sojoji da yawa su gani, balle ma na san da cewa a yanzu ma da yawa sun gani kuma abin su ma ya birge su. Vraiment abu ne wanda ya kamata a ce an yaɗa mutane su gani, su san da abin da ke faruwa, su san da cewa gwamnatin Nijar da gaske take, su san da cewa ana ba wa sojojin da suka rasa rayukansu tallafi wa ahalinsu. Partagez cette vidéo, ku yi abonné kuma akan wannan tasha, ku danna j'aime.